Shirku a azamu dhunub. Shirka ita ce mafi girman zunubai. Kamar ka ce malam don me ya ce maka wa zalika li umurin, wannan ko saboda wasu al'amura kamar haka ga suna. Awwalan, al'amari na farko, li'annahu tashbihun lil makhluqi bil khaliq fi khasa'is al ilahiyya. Yace domin shirka da Allah kwatanta Allah madaukakin sarki ne, daidaita Allah madaukakin sarki ne, abin nan kai kwatantawa ne da daidaitawa ga abin halitta da kuma mahalicci, ga halittu da kuma mahalicci. Fi khasa'is ilahiyya, a cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki yake banta da su. Kaji abu na farko. Saboda mi? Saboda ita shirka da Allah, al'amari na farko da ke nuna maka ita ce mafi girman zunubi, ma da ya ce maka domin shirka da Allah to daidaita Allah maɗaukakin sarki ne, kamanta Allah Maɗaukakin sarki ne, shine shi mahalicin da kuma susuwa su waɗanda an ka halitta. Wanda duk yayi shirka da Allah to ya daidaita a halitta da me da mahalicci. Shine tashbihun lil makhluq bil khaliq. Al makhluq shine abin halitta wanda an halitta, al khaliq shine mai halitta din, Allah madaukakin sarki. To duk wanda ya hada Allah da wani, to ka kwatanta shi halitta ko wanda an ka halitta bil khaliq da shi mahalicci fi khasa'is al ilahiyya, a cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki yake banta da su. Don haka faman ashraka ma'allahi ahadan faqad shabbahahu bi. Duk wanda ya hada Allah da wani, to hakika ya kwatanta wannan din da Allah, hakika ya daidaita wannan din da Allah. Wa hadha a'zamu dhunub, ko kuma a'zamu zulmi. Wannan ko shine mafi girman zalunci, shine mafi girman zalunci, mutum ya kwatanta Allah Maɗaukakin sarki da wani, in ma ta gefen ayyukan Allah, in ma ta gefen bautar, in ma ta gefen sunayen Allah da sifofin shi. Kaji abu na farko. Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka ita ce zalunci mai girma, ko ita ce zalunci mafi girma. Aya ta 13 a suratu Luqman. Malam ya ce wa zulmu huwa wada'u shay'i fi ghairi mawdi'i. Ba an ce muna abin nan Allah madaukakin sarki ya ce shirka ita ce mafi girman zunubi ba, kamar yadda ya hikaito muna maganar Luqman shi da ɗan shi. To sai malam yana maka bayani me ya zalunci to da an ka ce shirka ita ce zalunci mafi girma. Sai malam ya ce maka wal zulmu, abin da ake nufi da zalunci a larace huwa wada'u shay'i fi ghairi mawdi'i, shine aza abu ko aje abu a inda ba wurin shi, shine ma'anar shirka. Abin nan kai shine ma'anar zalunci a larabci, aza abu ko aje abu inda ba bagiran shi. Faman abada ghayra Allah, duk wanda ya bauta ma wani Allah madaukakin sarki, faqad wada al-ibadata fi ghairi mawdi'iha. Hakika ya aza bauta ko ya aje bauta a inda ba wurinta. Don me? Allah shi yake bauta ma, wanda duk ya bauta ma Allah to yanzu ya aza bauta ko ya aje ibada inda ake aje ta. To in mutum ya bauta ma wani Allah, to yanzu ya ɗauki ibada ya aje ta inda ba a aje, ya ɗauki ibada ya aza ta inda ba a aza ta. Sai malam ya ce maka wasu abin nan wasarafaha li ghairi mustahiqin, abin nan li ghairi mustahiqiha, kuma yayi ta ga wanda bai cancance ta. Sarafaha asalin asarfu juya, to nan sai ka ce yi. In mutum yayi wannan to yayi ibada, yayi bauta ga wanda bai cancanta a bauta ba, ya bauta ma wanda bai cancanta a bauta mishi. Wa zalika azamu zulm, wannan kuma shine mafi girman zalunci. To mun ji ma'anar zalunci a larabci. Don shi ne idan mutum ya bauta ma wani Allah, to kenan ya ɗauki ibada ya aje ta, ya aza ta inda bai dace a aje ta.
Ya aza ta inda bai dace a aza. Don haka kenan mutum ya yi zalunci, kuma wannan shine mafi girman zalunci. Saniyan, al'amari na biyu daga cikin al'amuran da ke nuna maka cewa shirka ita ce mafi girman zunubai. Anna Allah akhbara annahu la yaghfiru liman lam yatub minhu. Lalle Allah madaukakin sarki ya ba da labari cewa ba zai gafarta ma duk wanda ya mutu bai tuba da shirka. Wannan shine abu na biyu wanda ke nuna ma cewa shirka ita ce mafi girman zunubi. Dukkan zunubi wanda mutum ya mutu akan shi, in dai ba shirka ba ne da Allah, to Allah madaukakin sarki yana iya yafe mabawa, ko dai ya yafe mai kai tsaye ya je aljanna ko wuta ba a sashi, ko kuma sai an kimanta ma mutum, Allah ya yi adalci wa mutum, an sa shi wuta daidai zunuban da ya yi, to daga baya sai a kai shi aljanna. To amma in mutum ya mutu yana shirka da Allah madaukakin sarki, an samu Allah bai gafarta. In mutum ya shiga wuta har abada ba zai fita ba, yadda Fir'auna bai fita cikin wuta, yadda Hamana bai fita wuta, Karuna baya fita, haka nan wanda duk ya mutu akan wani nau'i daga cikin nau'ukan shirka babba, shi ma har abada baya fita wuta. Allah bai yafe mai, don haka zai shiga wuta kuma zai tabbata cikin ta. Wannan shine abu na biyu daga cikin abubuwan da ke nuna mana cewa lalle shirka ita ce mafi girman manya-manyan zunubai. Kamar ka ce ma malam, don me ka ce a in mutum ya mutu bai tuba ba da shirka Allah bai gafarta mishi? Malam ya ce, kala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah madaukakin sarki baya gafartawa a mutu ana shirka da shi, amma yana gafarta zunuban da aka mutu ana yin su waɗanda ba su kai shirka. An-Nisa, aya ta 48 a suratul Nisa. Salisan, al'amari na uku daga cikin al'amuran da ke nuna mana cewa lalle shirka ita ce mafi girman manya-manyan zunubai. Annallaha akhbara annahu harrama al-jannata 'ala al-mushrik wa annahu khalidun mukhalladun fi nar jahannam. Lalle Allah madaukakin sarki ya ba da labari cewa ya haramta aljanna alal mushrik, akan wanda ya mutu yana shirka. Wa yaghfir wa annahu khalidun mukhalladun fi nar jahannam. Kuma lalle wanda duk ya mutu akan shirka din, to zai tabbata a cikin wutar jahannam, ba zai fita ba har abada. Don mi malam ya ce maka? Kala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, innahu man yushrik billah, yadda al'amari yake, duk wanda ya mutu yana shirka da Allah madaukakin sarki, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lalle Allah madaukakin sarki ya haramta mishi shiga aljanna. Wa ma'awahu an-nar, makomashi ita ce wuta. Wa ma lizalimin min ansar, azzalumai ba su da mataimaka. Azzalumai na ana nufin mushrikai, azzalimuna bi ma'ana al-mushrikun. Wa ma lil mushrikin min ansar, waɗanda suka mutu suna shirka da Allah ba su da wasu waɗanda za su taimake su daga azabar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya tsare mu. Wannan a aya ta 42 kenan a suratul Ma'ida. Kaga abu na biyu shine Allah bai gafartawa in an mutu ana shirka da shi, zunuban nan na shirka bai yafe su. Abin na uku shine shi ko an haramta aljanna ga wanda ya mutu yana shirka. Kaga mutum zai tabbata a cikin wutar jahannama. Rabi'an, abu na huɗu daga cikin abubuwan da ke nuna mana cewa shirka ita ce mafi girman zunubai shine anna shirka yuhbitu jami'al abinan jami'al a'mal. Lalle shirka tana lalata dukkan ayyuka. Ma'ana duk ayyukan da mutum ya cikin musulunci, in shekara 100 mutum ya yi a musulunci yana aiki na ƙwarai, rana guda sai ya shirka da Allah, duk ayyukan nan da ya tsawon shekaru 100 sun lalace, gaba ɗaya sun lalace. Idan mutum ya mutu haka nan bai dawo ma musulunci ba, bai sake furta kalmar shahada da musulunci ba, to lada ko guda mutum ba zai samu ba a gaban Allah gobe kiyama.
Gaba ɗaya shirka tana lalata mai ayyuka, shirka guda sai ta lalata ayyuka kakaf da aka yi tsawon shekaru 100, in ma fiye da haka mutum ya yana aiki, to shirka guda kuma a rana guda ta sai ta lalata su. Kaga wannan ya nuna mana cewa lallai shirka tana da matsala ƙwarai da gaske. Kamar ka ce ma malam don me ya ce maka qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, al-an'am. Da sun yi shirka, da duk abin da suka kasance suna aikatawa ya lalace. Suwa nan annabawa ne Allah madaukakin sarki yake magana da su. Annabawa bayan ya koro sunayen annabawa da kaza da kaza, ya ce manzon Allah to waɗannan gaba ɗayansu da sun yi shirka da ni, to da duk abin da suka aikata cikin duniya lalace. Annabawa ke ana gaya manzon Allah shi ma don yayi ne, shi ma don ya kiyaye kai ya shirka. Shi baya shirka, su ma annabawan ba su shirka. An gaya wa manzon Allah haka ne saboda shi ma ya kama jikin shi, shi shi kaɗai ne. Su ko annabawan su da wani an kace to su duka da sun shirka da aikin su lalace. Kaga balle shi Muhammadu Rasulullah shi kaɗai. To kai kuma a yau in duk annabawan Allah da manzanni in har sun shirka ayyukan sun lalace, to kai kawai me zaka ce maka? Shi ne ai. In har annabawa haka suke, to mu da ba su ba, mu muka fi cancanta ayyukan musu lalace. Ka je wurin boka yau, ka tabbatar maka wallahi duk aikin da kai a musulunci shekaru 50 da kake yi, wallahi duk sun lalace ko guda babu. Sai dai ka sake kalmar shahada ka dawo cikin musulunci. Da ka je wajen ɗan diba yau, aikin da kai a musulunci shekaru 60, wala babu ko guda. Ka shiga ƙungiyar asiri yau don kuɗi ko mulki ko wani abu, babu kai. Kai kai hasara kanka, babu kai, gara ma ba a halicce ka ba. Domin wuta na jiran ka, tunda ka so sai ka mutu, kuma sai an tashin kiyama da kai. To har abada ka tabbata cikin azaba ke. An kare shirka ne da Allah, ka shiga bautar aljannu da shaydanu da sauransu, kaga matsala ta samu, ka kama hanyar sacrifice, matsala ta same ka. To shine ai. Kina zuwa wurin bokayo wai a yi mamijin ki magani, komi mamar shi tace ko mama ta tabbata kai yayi, sai in kike ka ce an kare da matsala, kin zan mushrika. Duk aikin da kika yi a musulunci ya lalace. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Bayan shi sai malam ya ce muna wa qala ta'ala, ko madaukakin sarki ya ce, dalili na biyu, aya ta biyu kenan, bayan wanda ya kawo muna aya ta 87 a suratul an'am, ga ƙari ya ce kuma madaukakin sarki ya ce, wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Az-zumar. Madaukakin sarki ya ce wala qad uhiya ilayka, kuma lallai mun yi wahayi zuwa gare ka kai Muhammad. Abinda an wahayi shine sako, mun yi sako, mun yi aike zuwa gare ka, wa ila allazina min qablik, da kuma manzannin da suke gabaninka, su ma mun yi wahayi, mun yi sabtu, mun yi sako, mun yi aike zuwa gare su. Menene sai Allah ya ce la in ashrakta, wallahi in kai shirka kai Muhammadu Rasulullah, la yahbatanna amaluka, wallahi ayyukanka, aikinka zai lalace, wala takunanna min al-khasirin, kuma wallahi zaka kasance cikin hasara. Kaga irin wannan da aka yi manzon Allah ya wahayi, Allah ya ce har wa'anda an gabanin ka mun musu wannan wahayi, mun ga kowane annabi da manzo cewa duk wanda ya shirka cikin su aiki ne zai lalace. To kai ma yanzu haka Muhammadu Rasulullah, wallahi in kai shirka aikin ka zai lalace. Manzo Allah baya shirka, su ma annabawa da manzanni ba sa shirka. Su wane ne ake nufi? Mu mabiya annabawa da manzanni. Ana taunan tsakuwa ne don abami a ba ayatu, su ma'asumai ne, ko makaruhai annaba da manzanni ba su aikatawa, bale ƙaramin zunubi, bale babba, bale matsala ta kai su da shirka. Su annabawan an gaya musu haka ne don mabiyansu su shiga taitayinsu. Shi ma manzon Allah an gaya mai haka ne don me mu al'umma shi mu ma mu shiga taitayin mu, ummatul ijaba, mu da muka yarda muka musulunta. Su wanda za mu ba su musulunta ba, su ba magana su. Allah ya tsare. To in har Allah ya rance wa manzon Allah ya ce wallahi in yayi shirka wallahi aiki ne zai ɓaci, to kai sai an gaya ma. Kaga kai ba san, kai ma ba san gaya ma. Duk wanda yayi shirka an tashi, matsala ta same shi. Allah ya tsare mu. Khamisan, al'amari na biyar daga cikin al'amuran da ke nuna mana cewa shirka ita ce mafi girman manya-manyan zunubai shine annal mushrika Halalud dami wal mal. Lalle mushriki a jinin shi da dukiyar shi halat ne ga musulmai, sun halatta ga musulmai. Kaga wannan shi ke nuna ma cewa lalle shirka ita ce mafi girman manya-manyan zunubai. Wannan jini da Allah madaukakin sarki ya haramta nan dan adam, Allah madaukakin sarki ya hana a zubar da jinin dan adam banza da wofi, mutum ko kafiri ne ba a kashe shi haka, bale ma wanda ba shi ba, an hana. Duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta su gushe ya fi ma Allah sauƙi da a zubar da jinin mutum guda. Kaba da ka sani su kutum ta kauce babu ita ya fi a zubar da jinin ɗan adam guda. To amma sai Allah maɗaukin sarki tare da wannan sai ya halatta, amma wanda duk yayi shirka da shi yana musulmi, yana da wannan kima da wannan matsayi wurin Allah, sai kaɗa kai ne hanyar shirka. To sai Allah ya halatta irin wannan a kashe shi. Kaga wannan ya nuna lalle shirka ita ce mafi girman mai zunubai. A ce rayuwar wanda Allah ya fi son duniya da abin da a cikinta gaba ɗaya su gushe, yau Allah ya ce akan matsala kaza, to shi ko wannan a gusar da shi ba matsala. To ya nuna ma lalle wannan shirka tana da matsala. To dibi ita ma dukiya yadda an ka haramta ta tsakankanin mu, ka ci dukiyar mutum ba da daɗin rayuwar shi ba, bi ghairi tibi nafsi, ba da daɗin rayuwar shi ba, ba da son rai ne ba. Allah ya haramta, yana cikin manyan zunubai. To amma kuma aka halatta wanda duk ya kada kai ne shirka, Allah ya halatta ma musulmai cewa eh a wasa shi dukiyar shi, a kwashe gaba ɗaya a sa a asusun abin nan gwamnatin musulunci. Kaga ya nuna shirkar ita ce mafi girman zunubai. Duk abin da kai ma Allah na sako, in ka tuba kai istighfari, Allah zai yafe. Amma banda me, banda hakkin wani, da ka taba dukiyar wani ko naira guda ce, ba da sani ne ba, ba da daɗin ran shi ba, to Allah bai yafe ba. Shi ko ka tuba duk istighfarin da zaka yi duniya, shi Allah ya yafe, ya ce ka ai zalunci kai ko, to abin da tsakani ne da kai ya yafe. Amma naira wani da ka taba, wallahi Allah bai yafe ba. Allah bai yafe ba. Shi kan sai ka biya wani naira, ko ka nemi wani haƙƙin da duke tsakanina da kai ka yafe bi. In ya ce na yafe, to Allah ya yafe. Ka san da wannan sosai, ka so ka suke sun je wurin miyagun malamai, su yan ta'adda ne, dukiyar talakawa suke ci. In ya je wajen mugu malam ya ce ma kai ba matsala, in ka kawo kaza, kai yanke kaza, ka je kai hanji, kai umra, an kare. Wallahi ƙarya ne, honorable excellency, wallahi ƙarya ne, executive, wallahi ƙarya ne. Duk malamin da gama wannan ka gaya mai ƙarya yake. Allah bai yaye haƙƙin wani a kan sai dai shi yanzu ya ce ka ai zalunci sai kai ya ja layi sai ka tsallake, to in ka ce ka tuba to ya yafe, tun da ka tsallake yanzu ka dawo ya yafe, to ka biya wani haƙƙin shi. In shi ne ka biya, in na gunduma kuce ka biya, in na jiha kuce sai ka biya, yan jiha, in ka sace sai ka biya, Allah bai yafe. In baka bai an je kiyama ka tanadi ladar da za a ɗiba taka a ba su, hatta ladar ta rage ma ka je aljanna. In babu, ka shirya duk za a ɗebo zunubansu daidai zaluncin da kai musu, wala za a sa ma cikin fayil ɗinka na rubuta zunubai. Annabi ya ce sun matsurufa fin nar, sannan a jefa mutum cikin ta jahannama. Faɗa ma kowa, ka je kai kaza, malami ya ce ma ka je kai kaza, kai kaza, an kare. Wallahi ƙarya ne, banda hakkin wani. Allah bai yafe ma kowa hakkin. Allah madaukakin sarki ya tsare. Sai ka biya kuma sai ka nemi a yayi. Shi dai yana yafe nashi zunubin da aka. To kadiba haƙƙi da an haka fa dukiya, amma Allah ya ce duk da haka ɗin wanda duk ya kaɗa kai ne shirka, Allah ya ce a kwashe dukiya, a kwashe. Kaga ya nuna shirka lalle mafi girman mece ce manya manyan zunubai. Duk ka tara manyan zunubai da kaji mun ba da misali da irin waɗannan da Imam Zahabi ya kawo a Kitabul Kaba'ir, suna nan manyan zunubai guda 70. To shirka ita ce sarkin su, ita ce shugaban su gaba ɗaya, duk ta wuce su. Don shi ne aka halatta duk wanda ya shirka da Allah, aka ce a to shikenan ba komai, da jini ne da dukiya sai sun halatta. Sai fa in ya dawo daga shirkar da ya fita kalmar shahada shi ke. Kamar ka ce ma malam don me kace dukiya da jinin wanda ya shirka da Allah ta halatta, ya ce kala ta'ala, madaukakin sarki ya ce faqatulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuduhum wahsuruhum wa qaqudu lahum kull marsad. At-tauba.
Malam ya ce madaukakin sarki ya ce, faqatulul mushrikina, abin nan, ko yaƙi mushrikai, ku kakkashe mushrikai, haisu wajadtumuhum, duk inda kuka same su, duk inda kuka haɗu da su, wa khuzuhum, kuma ku kama su, wahsuruhum, sannan kuma ku abin nan, wahsuruhum, yawa, sannan ku tsare su, sannan waqudu lahum kullu marsad, sannan kuma ku zo ne masu kowace matara, ku zaune musu kowace hanya, ku tare musu kowace hanya wadda za su bi su tsira, ku tare kasu. Allah ya ba musulmai dama su yi ma mushrikai wannan abin, su yaƙi mushrikai, su kakkashe su duk inda suka same su, sannan kuma su kama su, su daddaure su a matsayin mai fursunoni, bayi, matsayin ganimar yaƙi. Sannan kuma in an ka kama su ne a matsayin bayi kuma, to kuma tsare su ake yi. Ba kamu da aka yi da ba su ba, tsare su aka yi, shikenan sun zama bayi. In ka ga dama ka sai da kake sai da tunkiyar gidanka, in ka ga dama ka yi kyauta da kake ba da abin ka kyauta, in ka ga dama kuma ka yanta. Bale ba yanta wanda yake mushriki, kabilan mushriki ne. Sannan kuma sai Allah ya sake cewa kuma wa qaqudu lahum kull marsad, ku zaune musu ko wace madakata, ko wace matara, ma'ana ku tare su ko ina, ku tare musu duk inda za su bi su tsira daga kisa, daga yaƙi, ku tare su kasu tsira daga wannan hanya. Allah ya tsare. Aya ta 5 a suratul Tauba. Malai ya ce wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ga ƙarin dalili akan cewa ana kashe a dukiya da jini ta wanda ya shirka da Allah halak ne. Ga ƙarin dalili a sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, umirtu an uqatila hatta yaqulu la ilaha illallah, fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Annabi ya ce umirtu an uqatil, an umurce ni in yaƙi ko in yi yaƙi. Suwa zaka yaƙa? Mushrikai. Hatta ya kulu, har sai sun ce, su waɗanda aka umarce ni in yaƙe su, mushrikai kenan, sai sun ce la ilaha illallah, sai sun faɗi cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Fa idza qalu, in har suka faɗi wannan kalma in, to asmu a abin nan, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, sun kare duki abin nan jinenansu da dukiyoyinsu daga gare ni, illa bi haqqiha, sai da haƙƙinsu. Kenan in har su furta kalmar shahada ba, mutane suna akan shirka, to an ba annabi dama ya yake su, an ba annabi dama ya kashe su. Amma in sun furta wannan, to shikenan sun kare jinenansu da dukiyoyinsu daga manzon Allah. Annabi ba zai kashe su ba, ba zai yake su ba, ba zai kwashe dukiyoyinsu ba, kuɗi da abin kuɗi a matsayin ganima, annabi ba zai yi wannan ba, sai dai da me? Sai tare da haƙƙi. Haƙƙin shine in mutum ya kashe wani da gangan, a kashe shi, in har maciya gadon wani ba su yafi, in wani yana da kuɗin ba da sun ka cincinta ba da su ya fitar da zakka yaki, to za a je ko da sai an yaƙi mutum ne, za a kwaci dukiyar zakka gare shi, to za a yaƙe shi a kwaci dukiyar zakka ɗin gare shi. Allah ya tsare. Wannan ingantaccen hadisi ne, yana Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim. Malam ya ce sadisan, abu na shidda daga cikin abubuwan da ke nuna muna shirka ita ce mafi girman manya-manyan zunubai, anna shirka akbarul kaba'ir. Kaji ko? Lalle shirka ita ce mafi girman manya-manyan zunubai. Dukkanin manya-manyan zunubai da ka sani, to shirka ta fi su girma a wurin Allah madaukakin sarki. Kamar yadda muka ba da misali ɗazu, kisan kai, liwafi, zina, sata, giba, ƙarya, annamimanci, saba ma iyaye, ƙin yin sallah sai lokacin ta ya fita, zalunci, menene, duk waɗannan shirka ita ce gaban su, ta wuce su. Kamar ka ce ma malam, don me mista ka ce wai shirka ta hi liwafi, mista ka ce shirka ta hi kaza? Yace maka qala alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, in ba ku labarin mafi girman manya-manyan zunubai? Qulna bala ya rasulullah, muka ce eh ya manzo Allah. Annabi dama yana magana ne da sahabbansa, Sahabban ne ya yi ma wannan tambaya, ya ce musu in ba ku labari, in gaya muku mafi girman manya-manyan zunubai? Suka ce eh, manzon Allah ba mu labari. Qala al-ishraku billah, manzon Allah ya ce shirka da Allah shine mafi girman manya-manyan zunubai. Sai ya ce kuma wa uququl walidayni, da saba ma iyaye a haƙoƙansu, haƙƙin da shari'a ta ba su, ta ce iya su ba su abinsu, sai iya suka ƙi abin da kuma suna iyawa, to shi ma wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai. Yana daga cikin manya-manyan zunubai, yana daga cikin zunuban, yana cikin manyan zunuban ma, to kaga wannan babban ne. Allah madaukin sarki ya tsare. Mun san da hadisi, don shi ne malam bai tsaya kawo farkon shi haka shi ba, sai ya yanku daidai gabar da take da alaka da abin da ake magana a kai. Hadisin sananne ne gare mu. Abin nan hadisi ne na abin nan Abu Bakar, Allah ya kare yarda da shi. Ingantaccen hadisi ne shi ma, ruwaya Imam Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Bakrata, ba Abu Bakar As-Siddiq ba, Abu Bakara, shi ma wani sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake wannan magana da sahabban shi, yana gincire, sai ya tashi zaune, ya ci gaba da nisuwa har ya miƙe zaune, ya yi zaune. Ƙarshe ya ce musu da shaidar ƙarya, da shaidar ƙarya, yana ta maimaita musu. Suka ce kai, har sai da ma muka yi guri manzon Allah ya yi shiru, ai shaidar ƙarya gare ga mun, ai mun ji mun gane. To kaga abin nema ciki shine ma'aikin Allah da kai ne, ruwayar Bukhari da Muslim a hadisin Abu Bakar ta gashi ya ce mafi girman manya-manyan zunubai shine ne al-ishraku billah, shirka da Allah madaukakin sarki. Ka haɗa Allah da wani Allah a cikin wa'annan nau'ukan abin da Allah yake kwanta da su, ayyukan shi, bauta da kuma me sunayen shi da sifofin shi, da duk sauran abubuwan da shari'ar musulunci ta ce wannan shirka ne. Sauran duk abin da Allah da manzo ne suka ce shirka ne, malamai suka yi bayani, to kada ka kuskura ka kaɗa kanka cikin su. Da ka shiga ciki to matsala ta sa. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Malam ya ce qala al-allamah ibn al-qayyim, mai yawan ilimi dan Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce, malam ibn al-qayyim ke ya ce akhbara subhanahu anna al-qasda bil khalqi wal amri an yu'rafa bi asma'ihi wa sifatihi wa yu'bada wahda la yushraku bihi wa an yaquma an-nasu bil qisti wa huwa al-adlu alladhi qamat bihi as-samawati wal ard, كما قال تعالى: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. الحديث. ما لا يتشي bayan ya kawo wannan abu na shidda, ya ce mai yawan ilimi Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce akhbara subhana, Allah wanda tsarki ya tabbata gare shi ya ba da labari, yace annal qasda bil khalqi wal amr, lalle manufar halitta halittu, wal amr da kuma ba halittun umurni cewa su yi kaza su bar kaza, shine an yu'rafa bi asma'ihi wa sifatihi, shine don a san Allah tare da sunayen shi da sifofin shi. Shine manufar halitta, shine kuma manufar ba mu umarni a ce mu yi kaza mu baka san don ka gane a meye sunan wannan da ya halittu, sannan meye sifofin wanda ya yi waɗannan halittu da waɗannan umarni da ake ce mana mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, wane ne wannan? Sai a ce ma shine wani, shine Allahu, shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim, shine Al-Malik, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Ce maka shine mai azurtawa, shine mai kashewa, shine mai rayaswa, shine mai kaza, don ka san sunayen kuma ka san sifofin. Sannan wa yu'bada wahdahu la yushraku bi, abu na biyu kuma don a bauta mishi shi kadai, kada a haɗa shi da kowa a cikin bauta. Kaji abu na biyu daga cikin abin da yasa Allah ya yi halittu kuma ya ba wa'annan halittu umarni. Sannan na uku, wa an yaquma nasu bil qisti, kuma Allah ya yi halittun ne, ya halice mu ne mu halittun, don mu halittun mu tsayu da me? Mu tsayu da adalci. Mu tsayu da adalci, ma'ana mu rinka yin adalci.
Tun daga shi Allah madaukakin sarki mu mai adalci, haka nan manzanninsa mu yi musu adalci, sahabban shi mu musu adalci, sannan sauran game garin musulmai, tabi'ai, atba'u tabi'ina, har zuwa yau har gobe, mu yi musu adalci tsakankanin mu ma game garin mutane. To mu yi adalci tsakanin mu da juna, tsakanin mu da matan mu, tsakanin mu da ɗiyan mu, tsakanin mu da yaran mu, tsakanin mu da bayin mu, tsakanin mu da ɗaliban mu, tsakanin mu da kayannan mu da kannan mu da menene da shugabannin mu, don a yi adalci. Tsakanin mu da ƴan aikin mu, ƴan jingan mu, a yi adalci. Wa'annan abubuwa ɗin don su ne Allah Maɗaukakin sarki ya halicci halittu, in ji wa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Sai malam ya ci gaba da cewa shi al-qist ɗin ga wa an yaquma an-nasu bil qisti, mutane su tsaye da adalci. Al-qistu shine al-adlu. To sai malam ya ce maka wa huwa al-adlu alladhi qamat bihi samawati wal ard. Kaga adalcin nan da Allah ke son mu yi mu halittun shi, to shine adalcin da sammai da kasai suka tsayu ta dalilin shi. Saboda zamowar Allah adili yasa sammai bakwai suka tsaya babu ginshiƙai. Shi yasa kasai bakwai suka tsaya babu mai, babu ginshiƙai, ba wani foundation da ƙasa take. Kai kuma kayi kaɗan, ba irin wannan gidan saman ba, ko flat house za ka yi sai an yi ne, sai an yi foundation. Ba foundation ba gida, ka sani. Kwana biyu za ka je, kai da kanka za ka fita, za ka yi gaba. To ita ƙasa ba ta da wannan foundation, ba ta da wani asas da Allah ya mata. Haka ya yi ta ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai. Da kaga sammai bakwai haka suke kasai bakwai. Sama ɗaya ƙasa ɗaya, sama biyu ƙasa biyu, sama uku ƙasa. Da kaga kwai ba ta kwai ko kwarfa kwai ko abin nan ɓawon lemu tun daga sama har ƙasa ko, to haka nan sama ta ɗaya haka take ƙasa har ƙasa ta ɗaya, ƙasa sama biyu haka nan zuwa. To saboda adalcin da Allah yake da yasa samman da ƙasan suka tsayu, su sammai ba su da ginshiƙai, kasai ba su da wani foundation da aka yi musu, adalcin shi ya tsayar da su. To bayan shi sai malam ya ci gaba da cewa abin nan kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa game da shi adalci ɗin nan, laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Allah ya ce hakika mun aika manzannin mu, ɗan aiken mu, bil bayyinati, ma'ana da hujjoji bayyananni, ko kace da ayoyi bayyananni, waɗanda waɗannan ayoyin kai da ka dibe su ga manzannin ka san lalle waɗannan ƴan aike ne daga wurin Allah. Akwai ayoyin littafan da aka ba su da mu'jizoji, kai da dibin waɗannan littafan da aka ba manzanni da mu'jizojin da aka ba su, ka san cewa eh lalle waɗannan wani ne na musamman da aiko su. Sannan kuma sai Allah ya ce wa anzalna ma'ahumul kitab, bayan waɗannan abin nan bayyana hujjoji bayyananni da muka ba su shine mu'jizojin su, to sai Allah ya ce kuma mun saukar da littattafai gare su, shine wa anzalna ma'ahumul kitaba, mun saukar da littattafai gare su bayan mun ba su ayoyi bayyananni, ma'ana mu'jizoji bayyananni, to kuma mun saukar da mai littattafai gare su. Sai Allah ya ce wal mizan, da shari'a, mun ba su shari'a. Akwai shari'a wadda za su tafi akan ta, ba wani littafi ɗaya da ke ba da labari tarihi ai an yi kaza an ba kaza ba, akwai shari'a. Za a yi kaza a bar kaza, wanda ya kaza kaza za a yi mishi, wanda ya kaza za a yi mai kaza, wanda ya kaza shi kuma kaza. Allah ce mun saukar musu da wannan. Sai ya ce li yaquma nasu bil qist. Wannan abin da muka yi ma annabawa da manzanni duk mun yi shi ne saboda mutane su tsayu da adalci. Su annabawan da manzanni da sauran mabiyansu duk saboda su tsayu da mi, saboda su tsayu da adalci. Allah ya ce shi sa muka yi musu wannan. Allah madaukakin sarki ya dace da Mala ya ce fa akhbara subhana annahu arsala rusula. A cikin wannan ayar ta 21 a suratul Hadid ita ce malam ke magana. Yace fa akhbara subhana annahu arsala rusula, sai Allah wanda tsarki ya tabbata gare shi ya ba da labari cewa lalle shi ya aiko da manzanninsa, ƴan aikensa, wa anzala kutuba, kuma ya saukar da littafansa, li yaquma an-nasu bil qisti, domin sai mutane su tsayu da al-qistu. Menene al-qistu? Wa huwa al-adlu, shine adalci. Wa min a'zam abinna wa min a'zamil qisti at-tauhid. Tauhidi yana daga cikin mafi girman adalci. Wa min a'zamil qisti at-tauhid. Tauhidi yana daga cikin mafi girman adalci. Duk wani adalci da ka sani duniya bayan tauhidi yake. Shi ko wannan tauhidin Mala ya sake cewa huwa ra'asul adli wa qiwamu, shine kan adalci, shine jagoran adalci, shi tauhidi. Wa qiwamu kuma shine kafafu na me? Na adalci. Tauhidi shine kan adalci kuma shine kafafun me? Kafafun adalci. Kaga dan adam bai tsayuwa bai da kai, kuma bai tsayuwa bai da kafafu. To haka tauhidi yake ga musulunci. Musulunci bai yiwa babu tauhidi. Yadda ka san dan adam bai tsayuwa bai da kai da kafafu, to haka musulunci bai tsayuwa babu tauhidi, don bai da kai da kafafu, saboda tauhidin shine adalci, wanda shine kai da kafafu na addinin mutum. Wa inna shirka zulmun kama qala ta'ala, ita ko shirka zalunci ce kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, inna shirka la zulmun azimun, lalle shirka ita ce zalunci babba, ko ka ce mafi girma. To kaji tauhidi shine mafi girman me? Mafi girman adalci. Duk adalcin da zaka yi a duniya kuma duk wanda zaka wa shi, to baya yake ga adalcin da zaka yi ma Allah madaukakin sarki. Wani adalcin zaka yi ma Allah shine kadaita shi da waɗannan tauhidi din, nau'ukan tauhidi guda uku. Ka kadaita shi da ayyukan shi, da ibada, da sunayen shi, da sifofin shi. Ka raba kanka da duk wani abu da shari'a musulunci ta ce shirka ce. To wannan shine babban adalci na kanka. In ka yi wannan, to ka yi ma Allah adalci. To shine babban adalci. In an ka rasa wannan gare ka, duk wanda ka yi ma adalci a cikin sammai da ƙasai babu wannan adalci bai ma fitowa. Da ka ƙi ma Allah adalci, ka ɗauki matsayin Allah ka ba wani, ka daidaita Allah da wani, ka yi abin da shari'a musulunci ta ce shirka ce, to mafi girman adalci ka sare shi, ka girbe shi. Don haka duk adalcin da ka yi duniya, wanda duk kawo shi cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai, tun da baka yi ma Allah ba, wannan da ka yi babu, ka zama mushriki. Don haka duk wani adalci da kake jin kayi ba zai fito bale ka samu ladashi, bale ka samu romo ne gobe gaban Allah madaukakin sarki. Amma in kai ma Allah, to sauran duk wanda za ka yi ma adalci zai fito. Adalcin da za ka yi manzon Allah na biyar shirye shi sama da shirye kowa zai fito. Adalcin da za ka yi ma iyayenka da matanka da ɗiyanka da menene, to wannan zai fito. Don babban adalci ya fito, kowa kuɗi ta fito, don haka riba na iya biyowa baya. Amma yau kuɗi ba ta hito ba, kaga ba magana riba ta biyo baya. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Mala ya ce muna fa shirku a azamu zulmi. Don haka shirka ita ce mafi girman zalunci. Don me? Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Kikaito muna da yayi abin da Luqman yake gaya ma dan shi. Sai ya ce don haka shirka ita ce mafi girman zalunci. Wa tauhidu a'dalul adli, shi ko tauhidi shine mafi girman adalci, shine mafificin adalci. Fama kana ashadda manafatan li hadha al-maqsud, duk abin da ya zama shine mafi tsananin abin da zai kore wannan manufa. Wace manufa? Tauhidi. Wace manufa? Yi ma Allah adalci. To duk abin da ya zama shine mafi tsanani ga korewar ga manufa ɗin ta yi ma Allah adalci shine kaɗaita shi da bauta da barin shirka, to fa huwa akbarul kaba'ir. Wannan abin shine mafi girman mai zunubai. To menene abin da yafi tsananin kore tauhidi wanda shine adalcin Allah? Ita ce shirka. To kenan ce mafi girman zunubi ɗin. Malam ya ce ila an kala, har dai inda Malam Ibn Qayyim ya ci gaba da cewa falamma kana shirku munafiyan bizati li hadha al-maqsud, kasantuwar shirka ita ce mai kore wannan makasudi bizati da kanta. Falamma kana shirku munafiyan abin nan bizati li hadha al-maqsud, kasantuwar shirka ita ce mai kore wannan makasudin, sai ka koma bizati da karan kanta, to kana akbarul kaba'ir alal itlaq, to ita ce mafi girman manya-manyan zunubai sake ba kai. Wa harrama Allahu aljannata ala kulli mushrikin, kuma Allah ya haramta shiga aljanna ga duk wanda ya mutu yana shirka da Allah. Wa abaha damahu wa mala wa ahla li ahli tauhid, kuma Allah ya halatta jinin shi da dukiyar shi da iyalan shi game ga masu tauhidi. Wa an yattakhizuhum abidan lahu, kuma Allah ya halatta ma masu tauhidi su riƙe Su ɗiya da matan mushriki ɗin matsayin bayi gare su, lamma tarakul qiyama bi ubudiyyati, yayin da suka ki tsayuwa da kaɗaita shi da bauta, suka kada kansu cikin shirka. Wa aballahu subhanahu an yaqbala lil mushrikin amalan, kuma Allah ya ƙi ya karɓa ma mushriki aikin shi. Ma'ana Allah baya karɓa ma mushriki aikin shi ko kwara guda. Da mutum ya kaɗa kai ne abin da musulunci ya ce wannan shirka ne, to daga ranar nan duk aikin da mutum ya yi inda an ka fito sun lalace. Kuma duk aikin da mutum ya yi nan baya ko nan gaba, Allah baya karɓa, baya so. Sai malam ya ce aw ya qabala fihi shafa'a, ko kuma Allah ya karɓa mishi ceto, ma'ana ko Allah ya yarda a cece shi. Allah baya ranar tashin kiyama duk wanda yake Allah da shirka, to Allah ba zai yarda a cece shi ba. Don haka waɗanda shari'a ta yadda za su tabbatar za su yi ceto ranar tashin kiyama, to ceton da za su yi banda wanda ya mutu akan shirka. Haka nan ma duk waɗanda aka ce maka za su yi ceto ranar tashin kiyama, a banda wanda ya mutu akan shirka, shi kan baya cikin masu ceto, bai ma cikin wanda za a ceta ba, zai zama cikin waɗanda za su yi cikin wanda za su yi ceto. Allah ya tsare. Sai malam ya ce muna ina wuri ga munan za mu zo ga gaba. Ina ne? Aw yastajiba lahu fil akhirati da'awa, haka nan ma Allah ba zai karɓi addu'ar wanda ya mutu yana shirka da shi ba a lahira. A lahira duk kiran da mushriki yayi ma Allah don a yi mai kaza ko a rage mai kaza ko a kare shi da kaza, Allah ba zai karɓa ba. Aw yastajiba lahu fil akhirati da'awa, haka ma Allah ya ki baya karɓa mu wanda ya mutu akan shirka kiran shi da roƙon shi a lahira bai yi. Aw ya qabala lahu fiha raja'an, ko ya karɓa ma ko ya karɓi fatar wanda ya mutu akan shirka a kiyama, a lahira Allah baya yi. Fa innal mushrika ajhalul jahilin billah, don haka mushriki duk wani wanda ya jahilci Allah, mushriki ya hishi jahilta Allah. Don haka mushriki ya fi duk wani wanda ya jahilci Allah jahilci. Duk wani jahilin da ka sani duniya, to mushriki ya fi shi jahilci. Da an ce ai wani jahili ne, baya da ilimi, bai san kaza bai san kaza ba, to wanda ke shirka da Allah shi ya fi kowa duniya jahilci. Duk yadda ka gane da babbar kujera ta mulki, duk yadda ka gane da manyan kuɗaɗe, duk yadda ka gane da manyan gidaje, duk yadda ka gane shi da manyan motoci da manyan mata da manyan iya da manyan mukamai, ya fi kowa jahilcin duniya. Saboda me? Ya kaɗa kanshi cikin shirka. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Bayan shi malam ya ce, kamar ka ce don me ya ce haisu ja'ala lahu an khalqihi niddan, yayin da ko saboda sanya mishi kishiya da yayi a cikin halittunsa. Haisu yayin da, haisu saboda, ko ka ce yayin da ko ka ce saboda, duk guda ne. Yayin da ya sanya mishi abokin tarayya a cikin halittunsa. Wa zalika gayatul jahli bi, wannan shine makurar jahiltar Allah, wannan shine ƙarshen jahiltar Allah, ka sanya ma Allah abokin mai tarayya, ƙarshen jahiltar Allah kenan. Kai kana yadda duniya duk yadda wani ya kyautata ma, kamar da shi kace shi an babanka, wani baka sauran uba da yau a goge ka fasa ba wani ne ubanka ba. Duk yadda wata ta kyauta ma kana cewa a soke kai baka yadda wance ta haife ka ba wance ce, a kaga ba za ka yi wannan. To wa'annan iyaye ne kawai, to bale Allah za ka yadda duk yadda wani ke iya kyautata ma kuma ka je ka haɗa shi da Allah? Kaga ba zai ba. Za ka yadda don wasu kuɗi ko don wani mukami ko kaza kuma ka haɗa Allah da wani? To kaga ai ba zai yi. Duk yadda kake son wani duniya, kana yadda a yi tarayya da kai da shi da matarka, ya shigo gidanka yi abin da kake gidanka da iyalinka, duk yayi abin da ya ga dama da matarka, don me kace ai aminin ka? Kaga ba za ka yadda ba ko ka ai tarayya da kai wajen iyalanka, to ya kake tarayya da Allah? Duk yadda kake son mutum, da ya an ce an kama shi ya yi ma matarka fyaɗe ko ɗiyarka fyaɗe, an tashi soyayya ta yi ne ta yanke ta ƙare. To haka Allah yake. Da ka kuskura ka yi tarayya da shi cikin abin da shi yake bance shi, wala an tashi, kowa kake babu kai, kai kai hasara kanka. Allah madaukakin sarki ya tsare. Malam ya ce wa zalika gayatu zulmi bai kama annahu gayatu zulmi minhu, kamar yadda kuma wannan shine ƙarshen zalunci da ke fitowa daga bawa. Gayatu zulmi minhu, ai Abin nan min mushriki. Yadda yin shirka ita ce jahilci, jahilta Allah na ƙarshe, to haka nan yin shirka kuma shine ƙarshen zalunci daga mushriki din wanda ya yi. Wa in kana al-mushriku fil waqi'i lam yazlim rabbah, duk da cewa shi mushriki din bai zalunci Allah ba, wa in kana al-mushriku fil waqi, duk da cewa shi mushriki din ga abin da yake aukuwa lam yazlim rabbah, bai zalunci ubangijin shi ba, shine fil waqi, ga abin da ke aukuwa. Duk da cewa kaga an ce wanda bai shirka da Allah, shirka da Allah babban zalunci ne ko? Wanda ya shirka ya zalunci wa? Ya zalunci Allah. To tare da haka nan kuma wanda ya shirka din bai zalunci Allah din ba ga abin da ke gudana, bai zalunci ubangijin shi. Zaluncin da yayi kuma illa tana komawa ga ni, tana komawa gare shi mushrikin, shirka za ta koma gare don shi abba a karɓan ayyukan shi, kuma waɗanda ya inda suka inda ya fito sun lalace. Sannan a kiyama ba a yafe mai zunuban shi, sannan in ya shiga wuta ba zai fita ba har abada. To kaga zaluncin illa gare shi koma. Shi Allah bai da matsala, ba a rage shi da komai. In duk duniya kai sammai bakwai da kasai bakwai duk mu rinka shirka da Allah, ba abin da dame shi ba. Haka yake ba, wa in takfuru ko antum wa man fil ardi jami'an, inji Musa alaihi salatu wassalam, da ku da duk wayanda a bayan kasa ku kafirce ma Allah, wala ba ruwan Allah, ba ku rage Allah da komai, kuma Allah na da inda zai saka mu gaba ɗaya, ba abin da ya dame shi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Malam ya ce a wa inna ma zalama nafsa, abin sani kawai ya zalunci kanshi. Intaha magana shi malam Ibn al-Qayyim ta kare, tana cikin Al-Jawabul Kafi, shafi na 109, sunan littafi ne daga cikin littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Al-Jawabul Kafi, shafi na 109. Ga gaban mu nan. Sabi'an, abu na bakwai shine na ƙarshe cikin al'amuran da ke nuna mana cewa shirka ita ce mafi girman manya-manyan zunubai. Abu na bakwai daga cikin al'amuran da ke nuna mana shirka ita ce mafi girman manyan zunubai, anna shirka tanaqqusun wa aibun nazzaha Rabb subhanahu nafsahu anhuma. Lalle shirka tauyewa ce kuma aibu ce ga Ubangiji wanda tsarki ya abin nan, wanda Ubangiji wanda tsarki ya tabbata gare shi ya tsarkake kanshi daga gare su. Lalle shirka naƙasa ce, nakasawa ce ko kace tauyewa ce, sannan kuma aibantawa ce. Tauyewar da aibantawar wadda Allah wanda tsarki ya tabbata gare shi ya tsarkake kanshi daga gare su. Wanda duk ya shirka da Allah to ya aibanta Allah. Sannan wanda duk ya shirka da Allah haka nan kuma ya nakasa Allah. Nakasa Allah ne da kuma aibanta shi, wanda shi Allah ya tsalkake kai ne daga wannan nakasan da kuma me wannan aibi. To wannan na ga cikin abu shine abu na bakwai wanda ke nuna ma cewa shirka ita ce mafi girman manya-manyan zunubai. Duk wanda ya shirka da Allah to ya nakasa Allah ga abin da Allah ya tsarkake kanshi daga gare shi. Haka nan ya aibanta Allah daga abin da Allah ya tsarkake kai ne daga gare shi. To kuma nakasawar da aibantawar ba su kai zuwa ga Allah, ba su kai ga Allah, za su dawo ne zuwa ga bawa da yayi wannan abin. Sai malam ya ce faman ashraka billah, don haka duk wanda ya shirka da Allah, faqad asbata lillahi ma nazzahu nafsahu an, hakika ya tabbatar ma Allah abin da Allah ya tsarkake kai ne daga gare shi. Wa hadha ghayatul muhaddati lillahi ta'ala, wannan ko shine ƙarshen saba ma Allah madaukakin sarki, shine ƙarshen tsaurin kai wa Allah madaukakin sarki. Al-ilhadu ko kace sabon Allah ko kace tsaurin kai, duk guda ne. Wa hadha ghayatul muhaddati lillahi ta'ala, wannan shine ƙarshe, shine koli, shine makurar sabon Allah madaukakin sarki. Wannan shine ƙarshe, shine kolin saba ma Allah madaukakin sarki. Wa ghayatul mu'anadati, sannan shine ƙarshen tsaurin kai. Wa shaqatu lillah, da kuma saba ma Allah madaukakin sarki. Wanda ya shirka to ya fada sako na ƙarshe, sannan ya fada ma tsaurin kai na ƙarshe, kuma ya saba ma Allah sako na ƙarshe. Kaga abubuwa uku: almahadda sabo, almu'anada taurin kai, almushaqqa sabo. Kaga duk malam ya rage su. To amma in guda ya zo mahadda kawai ta zo, to duk tana kunsar wa'annan. To tunda malam ya kawo su duka, to wannan almuhaddatu sai ya zama sabo, Sannan al-mu'anadatu sai ya zamo taurin kai, al-mashaqa shi kuma sai ya zamo mai saba. To wanda duk ya shirka da Allah, to ya kura sabo wurin sabon Allah madaukakin sa, wajen saba ma Allah madaukakin sarki, ya kura maneji wurin tsaurin kai wa Allah madaukakin sarki, ya kura maneji shi wurin me, wurin kuma saba ma Allah madaukakin sarki. Sabon na Allah yayi nan mutum yayi nan, ko Allah ya ce aina mutum yayi nan. To alhamdulillah, sai mu aje nan. Mun ji abubuwan al'amurra guda bakwai waɗanda suke nuna mana cewa lalle shirka ita ce mafi girman manya-manyan zunubai. In mun zo jibi insha Allah sai mu ji nau'ukan shirka ɗin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.